Allahu al-awwalina wal akhirin yawm al-qiyamah yurfa'u li kulli ghadirin liwa faqila hadhihi ghadratu fulan ibn fulan. Idan Allah ya tara mutanen ko halittun farko da na ƙarshe ranar gobe kiyama, Annabi ya ce za a kafa tuta a jikin kowane maci amana, ana cewa wannan shine cin amanar wani ɗan wane, a kira shi da sunansa yadda kowa zai shaida cewa maci amana ne kuma ya ci amana. Duk wani laifi da dabawa zai je da shi yana iya samun rangwame daga Allah subhanahu wata'ala, amma banda cin amana, wanda duk za a ɗora masa alhakin mutane ko ya karɓi wani abu na amana tsakanin shi da Allah, sannan ya ci amanan nan, to ran da ake yi wa kowa gafara ya samu ya tsira ranar gobe kiyama, maci amana ba zai samu wannan ba. Hadisi ya tabbata cikin As-Sunan al-Kabir na Baihaqi, hadisin Zazan Abu Umar al-Kufi, wanda ya ji daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa al-qatlu fi sabilillah yukaffiru adh-dhunuba kullaha illa al-amana. Wanda za a kashe shi a tafarkin Allah, wannan kisan da za a yi masa a tafarkin Allah yana iya kankare masa dukkanin zunubansa, amma banda zunubin amana, banda cin amana. Duk da wannan matsayi da zai samu gaban Allah subhanahu wata'ala na wato mutuwa a cikin tafarkin Allah, ba zai samu kuɓuta ba in har ya ci amana. Ya ci gaba da cewa za a zo da bawa ranar gobe kiyama, ko da kuwa an kashe shi a tafarkin Allah, sai a ce da shi addi amanatak, kawo amanar da aka baka, kawo amanar da aka danka maka. Fa yaqulu ay rabb kaifa wa qad dhahabat ad-dunya, ta ina zan iya dawo da wannan amana, gashi duniya ta kare, yanzu alkiyama ake ciki, babu komawa baya. Sai a ce da shi to ku tafi da shi zuwa wutar hawiya, ku tafi da shi zuwa wutar hawiya. Sai a tafi hawiya, sai a nuna masa amana butun butuminta, ya ganta ya gane ta ita ce. Saboda haka sai ya bi ta akan zai kama ta ya dawo da ita, tunda an ce ya dawo da amanar da take hannunsa. Sai wannan amana ta gangara cikin wutar jahannama, wutar hawiya, sai ya bi ta, sai ya ɗauko ta niki-niki a kafaɗarsa, ya zo kamar zai fita, yana zaton ma zai fito, sai wannan amana ta zame daga kafaɗarsa ta kuma komawa cikin wutar jahannama, ya bi ta. Haka zai yi ta yi ila abadil abidina, har abadan abada, azabar da zai ci sha kenan. Annabi ya ta lissafa abubuwa da dama, ya ce duk suna ƙarƙashin amana. Annabi ya ce sallah da muke yi amana ce, alwala amana ce, hakanan ma'auni da sikeli da muke awo da shi amana ce. Ya lissafa abubuwa da dama, ko yadda kake ga abu ko mun ƙanƙantarsa, in dai haƙƙi ne a wuyanka to amana ce. Zazan da ya ji wannan hadisi ya je wajen Albara ibn Azib, yake ce masa na ji ga abin da Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mun, haka yake? Sai Albara ibn Azib ya ce yadda ka ji ɗin nan haka magana take, domin Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kore imani, wato cikar imani, daga dukkan mutumin da ba zai riƙe amana ba. Ya kore cikar imani daga dukkan mutumin da ba zai riƙe alkawari ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad al-Bazzar da Mu'jam al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da Musnad na Abu Ya'la da kuma Sahih na Ibn Hibban. Hadisin Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inji Anas dan Malik, yace duk sanda Annabi yayi mana wani jawabi, a cikin jawabinsa sai ya ce mana la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahda lah. Babu imani ga mutumin da ba zai riƙe amana ba, babu addini ga mutumin da ba shi da alkawari. Imam Muslim ya fitar da hadisi da Abu Dawud a cikin Sunan daga Adi ibn Amira al-Kindi, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man ista'malnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana ghululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda muka bashi aiki, muka bashi dukiyar al'umma a hannunsa, sai ya goye gwargwadon allura, ya ɗauki wani abu gwargwadon allura ya ɓoye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to wannan cin amana ne, kuma zai zo da wannan cin amanar ranar gobe kiyama. Allah yana cewa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Allah yake faɗa a cikin suratu Ali Imran, duk mutumin da ya ci amana ta dukiyar al'umma zai zo da wannan abin da ya ci amanarsa ɗauke da shi ranar gobe kiyama. Lokacin da Annabi yake faɗar wannan magana, akwai wani baƙar fata daga cikin al'ansar. An bashi wani, Annabi ya bashi wani aiki, nan take sai ya miƙe tsaye ce, ya Rasulallah, aqbil anni amalak, karɓi aikin ka da ka bani ya Rasulallah, ba zan iya ba. Ya ji tsoro saboda Annabi ya ce ko da allura ya ɓoye sai ya zo da wannan a matsayin cin amana ranar gobe kiyama. Ya ce, ya Rasulallah, karɓi aikin ka da ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani abu ne ya faru? Ya ce, na ji ka ce kaza da kaza, ya maimaita abin da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce, eh, na faɗa kuma zan nanata yanzu. Wanda duk muka bashi aiki to ya zo da aikin nan, ƙarami ne ko babba yadda yake, kai ya ci amanarsa. Ya ce wanda aka bashi abin da aka bashi na alhakinsa, na haƙƙinsa a cikin wannan aiki ya karɓa, abin da ba nashi ba to kada ya kuskure ya karɓa. Don haka dukkan wani wanda za a ɗora shi kan wani matsayi na shugabanci, a faɗa masa haƙoƙinsa na zamantowarsa akan wannan kujera, to wannan haƙoƙin shine haƙƙinsa, shine halaliyarsa, ya karɓi wannan. Amma dukkan wani abin da zai ɗauka koma bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin cin amana ne, kuma sai ya zo da shi ranar gobe kiyama. Annabi yake faɗa kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Khuzaima da Mustadrak na Hakim, hadisin Abdullahi ibn Buraida da ya ji daga babansa Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika fa huwa ghulul. Duk mutumin da muka bashi aiki, muka bashi albashinsa, to duk wani abin da zai ɗauka daga cikin taskar wannan aikin da muka bashi to cin amana ne. Abu na biyu, abu na uku da ya kamata wanda shugabanci ya wuyansa ya riƙa la'akari da shi, ya riƙa sa shi a ransa kullum, shine neman taimakon Allah da komawa da fakewa wajen Allah subhanahu wata'ala kan wannan nauyi da ya hau kansa mai haɗari. Allah ya sa ya sauke shi lafiya, Allah ya sa ya fita lafiya. Ya riƙa neman taimakon Allah akan wannan. Allah yana cewa wasta'inu bis sabri was sala. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Allah yana tare da masu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda al'amura suka yi masa yawa ko suka dame shi, to yakan gaggawa zuwa ga sallah domin neman taimakon Allah, domin neman shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga Abi Buraida ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abi Burda afwan, Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, yake cewa wata rana muna zaune tare da mahaifina Abu Musa al-Ash'ari, sai ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zo, sai ya tsaya akan Abu Musa al-Ash'ari, ya ɗora masa nauyin wani al'amari na mutane, ma'ana ya bashi wani aiki da zai jibinci al'amari na jama'a. Sai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mun, qul, ka ce, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka datar da ni. Wannan addu'a ce da ya kamata dukkan wani shugaba ya yawaita ambatanta lokacin da aka ɗora masa wani nauyi, ya nemi shiryar Allah a cikin al'amarin da aka ɗora masa, ya nemi kuma datarwar Allah cikin dukkan wani hukunci da zai yi ko kuma cikin dukkan wani abu da zai sa hannunsa a kai. Abu na huɗu da ya kamata shugaba ya riƙa tunaninsa ko da yaushe, kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya aiwatar da shi yayin shugabancinsa, shine samun Mashawarta na gari tare da shi, ya samu masu shawara na gari tare da shi. Kowane irin shugaba dole ne sai ya samu waɗanda za su kewaye shi, waɗanda ake kira cabal. To cabal ɗin nan kowane shugaba yana da su. To akwai cabal na kirki, akwai kuma na banza. To wajibi ne ga shugaba ya zanto mashawartansa mutane ne na gari, waɗanda za su taimaka masa akan dukkan wani aiki da zai ɗauko na alkhairi, su kuma hana shi dukkan wani abin da zai yi wanda ba daidai ba. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya bashi annabta, annabta shine mafi girman matsayi da ake ba wa ɗan adam a rayuwar duniya, ya zama annabi. Duk annabi shugaba ne ga al'ummarsa, duk wasu abubuwa da suka shafi mu'mine suna tattara ƙarƙashinsa. Shi yasa Allah ce sai ya tambayi annabawa: wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi tabbaci haƙiƙa sai mun tambayi waɗanda duk muka aika, manzannin da muka aika, sai kuma mun tambayi waɗanda muka aikawa. Lokacin da Allah ya bawa Annabi Musa manzanci, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi waziri, wato abokin shawara na gari. Ya ce: waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ya Allah, ka nada, ka samun wani waziri, wato ka nada mun wani waziri daga dangina, iyalina, wato Haruna dan uwana. Ushdud bihi azri, ka karfafi gwiwata da shi, wa ashrikhu fi amri, ka sanya shi a cikin al'amurana. Ya roki Allah ya samu wanda zai riƙa tallafa masa cikin wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ansa masa wannan addu'ar da ya yi ko roƙon da ya ce: sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafi gwiwarka da ɗan uwanka. Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa wanda ya zanto abokin shawararsa da yake tafiya da shi. Allah ya gargaɗi muminai kada su kuskura su ɗauki waɗanda ba mutanen kirki ba su sa su a gabansu, su ne abokan shawararsu, abokan tattaunawarsu. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗauki wasu abokan shawara ba daga cikinku ba, wanda ba za su sassauta wajen yi muku mugunta ba. Duk wanda zai ɗauki wani abokin shawara ba wanda yake masoyi ba, mai tsoron Allah, to babu shakka zai riƙa masa ingiza mai kan turuwa, zai riƙa masa wato tarko yana fadawa ciki don a yi masa dariya a ce ya kasa. Allah ya gargaɗi mu'minai kada su yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa yana daga cikin dace da Allah zai wa shugaba ya zanto ya haɗa shi da masu shawara ko mai bashi shawara na gari. Wannan dace ne na Allah da yake wa shugaba. Idan kuma shugaba bai samu dacewa ba a shugabancinsa, sai ya zanto ya haɗu da miyagun masu bashi shawara, masu ɗora shi akan wato miyagun ra'ayoyuka. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Musnad da Sahih Ibn Hibban, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya dhakarahu, wa in dhakara a'anahu, wa idza arada Allahu bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su', in nasiya lam yudhakkirhu, wa in dhakara lam yu'inhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya nufi shugaba da alkhairi, to sai ya bashi mai bashi shawara nagari wanda zai riƙa tuna masa in ya manta, in kuma ya tuna ya taimaka masa. In kuma Allah ya nufi shugaba da rashin alkhairi a shugabancinsa, sai ya haɗa shi da mugun mai bashi shawara, in ya manta ba zai tuna masa ba, in kuma ya tuna to ba zai taimaka masa ba. Irin wannan hadisi shine Imam Bukhari da Imam Nasa'i suka ruwaito daga ainihin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Allah subhanahu wata'ala bai aiko da wani annabi ba, ko ya aiko ko ya sa wani khalifa shugaba, face yana da masu ba shi shawara iri biyu, kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda za su riƙa masa umarni da kyakkyawan abu, suna masa umarni da alkhairi, suna masa umarni da kyautata, ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, ya taimaka wa talakawansa, ya tausaya musu. Sannan suna hana shi abu mara kyau.
Kashi na biyu kuma su ne waɗanda za su riƙa masa ingizame kan tsuruwa, suna umartarsa da mummunan abu, suna sa shi yana kuntatawa al'ummarsa. Annabi ya ce wal ma'sumu man asamahu Allah, wanda Allah ya kiyaye shi ne ya samu kiyayewa, shi ne tsararre. Abu na biyar da wajibi ne shugaba ya yi la'akari da shi, ya kula da shi a cikin shugabancinsa, domin a samu shugabanci na gari, a zamana an yi wa al'umma aiki, mutane sun samu walwala, an kafa gaskiya da adalci a bainar jama'a, shine zaɓen wato shugabanni da za a naɗa akan wasu mukamai, a samu nagari waɗanda suka dace da waɗannan mukaman. Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su yayin da ake ɗaukan wani a matsayin wani aiki da za a bashi da ya shafi gudanar da al'amuran al'umma. Mun karanta a cikin ƙissar Annabi Musa alaihi salam da ainihin Asheikhu Salih, wannan dattijo na ƙwarai wanda ya aura masa ‘yarsa, yayin da ‘yarsa ɗin ta zo take gaya wa mahaifinta irin abin da ta gani tattare da Annabi Musa alaihi salam, lokacin ma ba a bashi annabci ba, ba annabin Allah ba ne a lokacin. A lokacin ya gudu daga Masar ya zo Madiyan, ya taimaka ma waɗannan ‘yan mata biyu da ya samu a gindin rijiya suna ƙoƙarin shayar da dabbobinsu, ya taimaka musu suka shayar da dabbobinsu cikin nutsuwa, cikin wato kwanciyar hankali da kame kai, suka koma suke gaya wa mahaifinsu cewa ga abin da suka gani. Shine ɗaya daga cikinsu sai take cewa ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ya babana, ka bashi aiki, ka ɗora shi akan wani aiki, domin mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki ka danka aiki a hannunsa shine alqawiyyul amin, ka ƙarfa amintacce. Ta ambaci waɗannan sifofi guda biyu da Alƙur'ani ya tsare mana, wato ƙarfi wanda zai iya ba shi dama ya yi wannan aikin yadda ya dace, sai kuma amana wacce da ita ce zai kiyaye haƙƙin wannan aiki ya sauke shi yadda ya dace. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa duk wani shugabanci yana da rukuni guda biyu. Kowane shugabanci yana da rukuni guda biyu. Rukuni na farko alquwa, rukuni na biyu kuma al'amana. Rukuni na farko alquwa, ƙarfi. Ya ce to wannan ƙarfin, kowane shugabanci akwai irin ƙarfin da yake buƙata. Ba wai ƙarfin iri ɗaya ba ne. Wanda za a bashi shugabanci irin na tsaro ko a bashi shugabanci na mayaƙa, to yana buƙatar ƙarfin da ya danganci dakewa, wato ya zama yana da dakakkiyar zuciya, kuma ya zanto ya san abubuwan da suka shafi yaƙe-yaƙe da abubuwan da suka shafi tsaro. Duk sanda za a ɗauki wanda za a bashi wannan ɓangare, to dole a dubi wannan ɓangare na ƙarfin da yake da shi na dakakkiyar zuciya da zai tunkari dukkan wani abu ba tare da karaya ko tsoro ba, kuma ya zanto yana da masaniya akan abin da ya shafi yaƙe-yaƙe da abin da ya shafi sha'anin tsaro. To wannan shi ake ɗauka a bawa ta wannan ɓangaren. Amma wanda yake za a bashi alƙalanci ko wani abu na hukunci tsakanin mutane, to wannan abin da ake buƙata ya zanto yana da shi shine ya zanto yana da ilimi, yana da ilimin da zai gane cewa yin abu kaza adalci ne, rashin yinsa rashin adalci ne. Ya san adalcin da Alƙur'ani da sunna suka zo da shi, kuma ya zanto yana da ƙarfin zartarwa, ba ya zamo wanda za a yi hukunci ba ya ɗau decision amma ba zai iya zartarwa ba, wani abu na jin tsoro ko na taba ba ya hana shi zartarwa. Sannan kuma amana, ya ce wannan tana komawa ne zuwa ga tsoron Allah da yake cikin zuciya, ta yadda ba za a iya sayan mutum da wani abu na duniya ɗan ƙanƙani ba. To waɗannan abubuwa dole ne a yi la'akari da su yayin da ake ɗaukar shugabanci a bama wani shugaba kuma na gaba ɗaya, yayin da zai raba mukamai, wajibi ne ya kalli waɗannan abubuwa guda biyu, ya ga wanda zai ba wa shugabancin nan yana da ƙarfin da zai iya wannan shugabanci, wato yana iya zartar da abin da ya yanke, sannan kuma yana da tsoron Allah da amana akan abin da za a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana bambanci tsakanin mutum ya zanto a karan kansa na gari, na ƙwarai, mutumin kirki mai gudun duniya, mai tsantseni, da kuma dacewarsa a bashi shugabanci. Kana iya kasancewa mutumin kirki mai tsoron Allah, mai gudun duniya, mai tsantseni, amma baka cancanci a baka shugabanci ba, ko da kuwa Na ƙanƙanin al'amari ne. Saboda me? Saboda wani abu na iya shigowa na rauni wanda zai hana ka ka yi riƙe wannan shugabancin yadda ya dace. Mu duba mu ga Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ƙololuwa wajen tsoron Allah a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kai ƙololuwa wajen gaskiya, suka kai ƙololuwa wajen amana, suka kai ƙololuwa wajen gudun duniya. Amma mun ji lokacin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ya kama kafaɗarsa ya ce, "Ya Abazar, innaka dhaif. Ya Abuzar, kana da rauni." Ba raunin imani ba, ba raunin ilimi ba, ba raunin amana ba, amma mutum ne mai gudun duniya da tsantseni da ainihin mai da abubuwansa gaba ɗaya su koma na lahira. To wani aka bashi wani al'amari na duniya aka ce ya riƙe, to zai yi sakaci har wasu su zo su yi abubuwan da ba su dace ba, ba tare da ya yi la'akari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi wannan shugabanci duk da gaskiyarsa, duk da gaskiyarsa. Gashi Abdullahi dan Amr, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma adallat al-khadra wa ma aqallat al-ghabra asdaqa lahjatin min rajulin asdaqa lahjatin min Abi Dharr." Babu wani wanda sama ce masa inuwa ƙasa ta ɗauke shi yake da gaskiyar magana kamar Abu Dharr. Duk da wannan yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba shi shugabanci ba. Akan iya ɗaukan shugabanci a bawa mutum saboda wani dalili, wata maslaha mai ƙarfi, mai girma, ko da kuwa a cikin mutane a lokacin akwai waɗanda suka fi shi falala, akwai waɗanda suka fi shi martaba, suka fi shi daraja. Amma a duba wata maslaha, shugaba zai gani ya ce a bama wannan shugabanci, ya halatta. Lokacin da za a fita gazwatu zati salasil, ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabbansa, bai daɗe da shiga musulunci ba, amma dattijo ne wanda ya ƙware a sha'anin yaƙi, sannan kuma yana da mabiya ƙarƙashinsa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki shugabancin wannan rundunar, ya ce shi ne kwamandan wannan rundunar, duk da cewa ga manyan sahabbai wanda suke cikin wannan rundunar, amma bai ba su shugabanci ba, sai ya ba da ita ga wani wanda bai daɗe shigowa musulunci ba. Saboda me? Saboda wata maslaha da ya hango ta jawo hankalinsa zuwa ga musulunci, ya ƙara tabbatar da shi a cikin musulunci, sannan kuma ya jawo hankalin mutanensa da suke masa biyayya su ma su shigo musulunci, ganin cewa an darajta wani babba daga cikinsu. Annabi ya bashi wannan matsayi. Ganin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi a karan farko daga shigowarsa musulunci, sai ma ya zaci cewa a kakaf cikin sahabban Annabi ma ba wanda ya kai shi daraja, ko Annabi bai, wato ba wanda yake so kamar sa. Don haka sai wani lokaci ya so ya taɓo Annabi don ya ji, ya ƙara samun tabbaci cewa ya fi kowa matsayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune sai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: "Man ahabbu nasi ilayka ya Rasulullah? Wa ka fi so cikin mutane ya ma'aikin Allah?" Annabi sai ce da shi Aisha. Sai ce, "A'a, maza nake tambayar ka." Annabi ya ce babanta Abubakar. Ya ce sai kuma wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai dai shiru daga nan, saboda in na ƙara watakila in zama na ƙarshe. Ya ce na ji tsoro ka in zama na ƙarshe, sai na daina tambayar. Wannan abin da ya jawo wannan ganin irin yadda Annabi ya ja shi jiki har ya fara bashi matsayi daga shigowarsa musulunci. To wannan yana daga cikin abin da ake dubawa yayin da za a ba da shugabanci ko za a ɗora wani akan wani aiki, a duba maslahar da take ƙarƙashin yin haka. Idan tana da kyau, ana iya bashi ko da akwai wanda ya fi shi falala a cikin mutane. Lokacin da Abdullah Nafi ibn Abdullah al-Khuzai ya baro Makka ya zo suka haɗu da Sayyidina Umar a zamanin khalifancin Sayyidina Umar a wani guri da ake kira Usfan. Shi kuma a lokacin shi ne kamar gwamna a Makka da Sayyidina Umar ya naɗa. To gashi ya baro Makka zai nufi Madina, wa ya bari a matsayin wakilci da zai riƙe wannan shugabanci na Makka? Suna haɗuwa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tambaye shi, wa ka bari ya shugabanci mutanen Sai ya ce da shi Ibnu Abza. Umar ya ce, wane ne Ibnu Abza? Ya ce wani bararren bawa ne daga cikin bayinmu, wato wani bawa ne da muka yanta daga cikin bayinmu. Sai na Umar ya ce, ka naɗa musu bawa a matsayin shugaba? Saboda an san yadda Larabawa suke da jiji da kai, a cikinsu ma ba kowa suka yadda ya shugabance su, ballantana kuma bawa ya zama shugabansu. Sai na Umar ya yi mamaki, ya ka ɗauki bawa ka sa shi shugabanci? Sai ya ce da shi, innahu qari'un li kitabillah, makarancin alqur'ani ne ya Umar, kuma yana da ilimin sanin rabon gado. Sai na Umar ya ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Lalle Allah yana ɗaukaka wasu mutane a sanadiyar wannan littafi alqur'ani, yana kuma ƙasa-ƙasa da wasu mutane a sanadiyar alqur'ani. Akwai wata rana da Muawiya ibn Abi Sufyan ya yi huɗuba, ya tashi cikin mutanensa ya yi huɗuba yake cewa, ya ayyuhan nas, ma ana bi khairikum wa inna minkum laman huwa khairun minni, Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr wa ghayruhuma min al-afadil, walakin asa an akuna anfa'akum wilayatan wa ankakum fi aduwwikum wa adarrakum halban. Yake cewa, ya ku mutane, ni na san ba ni ne na fi ku ba, na fi ku alkhairi, na fi ku daraja. Na tabbata a cikin ku akwai waɗanda sun fi ni. A lokacin yana zama khalifa na al'umma duka, yake cewa na tabbata a cikin ku akwai waɗanda sun fi ni daraja, sun fi ni matsayi. Ga Abdullahi dan Umar, ga Abdullahi dan Amr, dan wancan komanda da muka gama maganarsa a yanzu, Abdullahi ɗansa. Ya ce ga sunan da wasu manya-manyan mutane, amma ina fatan in zamanto na fi amfani gare ku a wajen shugabanci, na fi amfani gare ku wajen lallasa makiya, na fi amfani gare ku wajen jawo muku amfanin nuka da alfanu da walwala. Sayyidina Muawiya sayyid ne, shugaba ne, shugaba ne. A cikin shugabanni da aka yi na Larabawa, ɗaya ɗaya ne suka kama kafar Muawiya wajen iya jagoranci. Allah ya ba shi jaranta kuma ya sanya shi karimi, mutum ne mai karamci, mai kyautatawa waɗanda suke ƙasa da shi. Da waɗannan abubuwa ne ya mallake zukatan mabiyansa, za su iya zubar da jininsu a dalilin ba shi kariya da tsayawa tare da shi, saboda Allah ya ba shi jarinta, sannan kuma Allah ya ba shi karamci. Haka ya dace shugaba ya kasance, waɗannan sifofi biyu su zanto tare da shi, ya zamo jarumi ne kuma ya zanto mutum ne mai kyautatawa al'ummarsa. Abu na shida, wajibi ga shugaba ya zanto mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai, kai ya zamo mai ƙeƙasassan zuciya, mai kakkausar mu'amala, mai janyo wa mutanensa ko kuka da wayo Allah da ƙaƙanika yi. Ya yi dukkan iyayensa na ya ga cewa mutanensa sun samu walwala, sun nuna musu tausayi, domin da wannan tausayi ne zai iya mallake zukatansu, zai iya samun ƙaunarsu da soyayyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto ya gagari duniya, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ce dalilin rahamar Allah ne, tausayi da Allah ya sa maka a zuciya, ka zanto mai tausasa musu, da ka zamo mai kakkausar mu'amala, mai kakkausar zuciya, lam faddu min haulika, da duk sun watse sun barka. Saboda haka wannan ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke da ɗaɗɗu da waɗanda suke sababbi da manyansu da ƙanana da tsofaffinsu da matasa suka zamo tare da shi a koyaushe, kuma suka ji daɗin zama da shi da shugabancinsa. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wani manzo ya zo muku daga jinsu, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa. Sannan kuma harisun alaikum, mai muku kwaɗayi duk wani alkhairi ne, Sannan mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da waɗannan sifofi. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyakkyawar addu'a ga shugaban da zai kyautata wa al'ummarsa, ya rangwanta musu, ya saman musu yanayi mai daɗi a cikin rayuwarsu. Ya zaman katar da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kware da ya masa. Duk wani shugaba mai tausayin al'umma ya yi alfahari cewa ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkan wani shugaba da ya san ya tsananta wa al'ummarsa, wannan addu'a ta Annabi da ya yi sama da shekara 1000 ya kamata ta riƙa firgita shi, tana tsorata shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan addu'a, addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta tafi a banza ba. Hadisi ya tabbata a cikin Muslim da Sunanin Nasa'i daga Abdurrahman ibn Shimasa. Abdurrahman ibn Shimasa yake cewa na zo wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dan in yi mata wata tambaya da ta shafi addini. Kun san cewa malama ce daga cikin manya-manyan malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa daga gari gari domin mata tambaya, tana Madina. Wannan mutum ya taso daga Masar ta Kanas ya zo gurin Aisha dan ya yi mata tambaya akan sha'anin addini. Saboda haka da ya shiga wajenta sai ta tambayarsa, daga ina kake, kai mutumin ina ne? Sai ya ce da ita, ni mutumin Masar ne. To daga Masar na fito. Sai take cewa da shi, yaya shugaban nan naku da yake jagorancin ku a yaƙi? Tana nufin Muawiya ibn Hudayj, wani ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi a wannan lokaci. Yace ta ce, yaya kuke ganin shugabancinsa? Sai Abdurrahman ibn Shimasa yake ce mata, ma naqimna alaihi shay'a, tunda muke ba mu taɓa jin haushinsa ba, ba mu taɓa jin damuwa ko baƙin ciki game da shugabancinsa ba. Saboda in kana la yamutu lirrajul minna ba'ir fa yutihi al-ba'ir, idan raƙumin ɗaya daga cikin ya mutu aka sanar da shi sai ya bashi wani, ko bawansa ya rasu sai ya ɗauki wani bawan ya bashi, ko ya ji wani yana buƙatar abinci sai ya aika masa abinci. Sai yake gaya wa Nana Aisha wannan magana. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa, amma innahu la yamna'uni alladhi fa'ala fi Muhammad ibn Abi Bakr akhi an ukhbiraka ma samaitu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan shugaban naka da kake bani labari a yanzu yayi wa dan uwana Muhammad dan Abubakar ba zai hana ni in faɗa maka abinda na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka zuciyar sahabbai daban take da tamu, mazansu da matansu. Wannan shugaban da yake bata labarin adalcinsa da taimakonsa da tausayinsa, da shi ko cikin waɗanda ake zargi ya kashe mata ɗan uwanta Muhammad a Masar, saboda Muhammad ɗan uwanta yana cikin waɗanda suka dafa wa Sayyidina Usman. Saboda haka ‘'yan tawaye da waɗanda suke rigima da su sun kashe shi a Masar, kuma shi wannan shugaba kwamanda wanda yanzu ake ba da labarinsa yana cikin wanda suka kashe ɗan uwanta. Ya kashe shi kuma suka ƙona gawarsa. Sai take cewa abin da ya yi wa ɗan uwana Muhammad ɗan Abubakar ba zai hana min in gaya maka abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ta ji daga Annabi? Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce Allahumma, ya ce a ɗakina, ta ce na ji shi a ɗakina sanda ya addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihim. Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wani wanda ya jagoranci wani shugabanci na al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Duk wani wanda ya shugabanci al'umma ta akan wani al'amari ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Kaga ya bata labarin tausayawa da wannan komanda yake yi musu da kyautatawa da yake musu, take masa albishir da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa Allah, Annabi ya yi addu'a ga wanda ya tausaya a shugabancinsa, shi ma Allah ya tausaya masa. Ashe kaga wannan abin albishir ne ga dukkan wani shugaba da Allah ya jarrabe shi da shugabanci ya zama mai tausayi. Yayi albishir, yayi alfahari da wannan addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk wani wanda Allah ya jarrabe shi da shugabanci bai tausaya ba, To ya kuka da kansa da wannan mummunar addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitar wa shugabanni da su kula da masu rauni a cikin al'umma. Masu rauni, maza da mata da yara ƙanana da tsofaffi da marasa lafiya, lalle lalle a yi abin da za a taimaka musu a cikin zamantakewar shugabanci. Hadisi ya tabbatar a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da kyakkyawar salsala daga Abu Darda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibghuni du'afa fa inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Ku nemo mun masu rauni, ku nemo mun masu rauni, inji manzo. Ci ku nemo su domin ana ba ku arziki ne, ana ba ku nasara a dalilin su. Saboda ka taimakawa masu rauni a cikin shugabanci yana taimakawa Allah subhanahu wataala ya haɓaka arzikin wannan shugabanci da wannan ƙasa, ya zanto arzikinta yana ƙara ci gaba idan ya zanto akwai taimakawa masu rauni. Hakanan idan wani abu ne ya taso wanda yake buƙatar a roƙi Allah nasara, sai kaga Allah ya ba su nasara. Abu na bakwai, tsayar da adalci. Tsayar da adalci a cikin waɗanda ake shugabanta. Allah yana cewa idan hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah yana umarta ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi musu da adalci. Haka nan yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni da ayi adalci kuma a kyautata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ubangiji ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama tsayayyu da adalci, ku tsaya da adalci kyam, sannan masu ba da shaida dan Allah, ko da akan kanku ne da iyayenku da suka haife ku, ko kuma danginku makusanta. Ya ce in ya zanto mawadaci ne ko mara shi ne, to Allah shi ya fi cancanta. Aw tu'ridu, ko kuka ki ba da shaida, Allah ce Ubangiji yana sane da abin da kuke aikatawa. Haka nan Ubangiji ya umarni da azanto mu'minai su zanto masu adalci, ko da kuwa ga waɗanda suke maƙiyansu ne, masu nuna musu ƙiyayya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ce ya ku waɗanda suka imani, ku zamo tsaye kyam dan Allah, ku zamo tsaye kyam dan Allah, masu shaida da adalci. Kada ƙiyayyar wasu ta hana ku yin adalci. Allah ce ku yi adalci, wannan shi ya fi kusa da takawa. Adalci yana da amfaninnika da wanda zai yi shi zai girba a nan duniya, zai girba a lahira. Alama ce duk mutumin da yake adalci cikin shugabancinsa, alama ce da take nuna yana da kaifin hankali kuma yana aiki da hankalinsa. Rashin adalci ruguza kai ne kafin ka ruguza waninka. Yin adalci alama ce ta cewa mutum yana da hankali, sannan alama ce da take nuna cikar ni'ima da kamalata. Alama ce da take nuna za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alama ce da take nuna cewa wannan shugabanci zai ɗore a yi shi a cikin jin daɗi. Suna karin magana suna cewa man ja'ala al-adla udda talat bihi al-mudda. Wanda duk zai zanto shirinsa shine yayi adalci, shirye-shiryensa shine adalci, to mulkinsa zai yi tsawon rai. Sheikhul Islam yana bayyana tasirin adalci wajen kafuwar ƙasa, kafuwar daula, da kuma tasirin zalunci wajen rugujewar daula, wajen rugujewar ƙasa. Malam yake cewa al'amuran mutane sukan tsaya su miƙe su tafi daidai a nan duniya idan ya zanto akwai adalci, ko da kuwa a cikin aikata adalcin nan akwai wasu abubuwa na sabon Allah. Idan dai za a yi adalci, ko da adalcin ya tattare wasu abubuwa kuma da za su gudana na sabon Allah, sai kaga al'amuran mutane kuma sun miƙe. Ya ce kuma da yawa za ka ga al'amura sun rushe Idan an kasa yin adalci, ko da kuwa wannan al'amarin ya zanto babu tsoro, wato babu sabo a cikinsa. Sai yake cewa a dalilin haka ne ake cewa Allah subhanahu wata'ala yana tsayar da daular da take adala, ko da kuwa ba ta musulmi ba ce. Allah kuma yana rushe daular da take azzaluma, ko da ta musulmi ce. Ake cewa a duniya tadumu ma'al adli wal kufri wala tadumu ma'al zulmi wal islam. Duniya tana tabbata, tana kafuwa tare da adalci, ko da kuwa kafirci ne, amma ba ta tsayawa ta dawwama ta kafu tare da zalunci, ko da musulunci. Ko da da musulunci, inda za a zalunci ba za a je ko ina ba. Mutumin da zai yi adalci a shugabancinsa zai samu ƙauna ta mutanensa. Mutanensa za su so shi, su riƙa yi masa addu'a mai kyau a kullum, suna nuna ƙaunarsu gare shi. Haka nan wanda zai yi rashin adalci, mutane za su ƙi shi, za su tsane shi, za su yi riƙa yi masa mummunar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Muslim da ya ruwaito daga Auf ibn Malik, annabi yake cewa: khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Fiyayyun shugabanninku su ne waɗanda kuke so suke son ku, kuke musu kyakkyawar addu'a, suke muku kyakkyawar addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda ba kwa san su, ba sa son ku, kuna musu mummunar addu'a, su ma suna muku. To duk wannan abubuwa ne da za a same su ƙarƙashin adalci, ballantana uwa uba kuma in an je lahira, a nan babban tagomashin yake. Za a samu soyayyar Allah da kusanci da Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci har ya riƙe shugabancinsa ya yi gaskiya, to a lahira zai zama kusa da Ubangiji, zai zama gaba-gaba a cikin ‘yan fadar Ubangiji subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innal muqsitina inda Allah ala manabira min nur an yaminir rahmani azza wa jal wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu adalci, shugabanni masu adalci, a ranar gobe kiyama a gurin Allah suna kan mimbarori na haske a daman Allah mai rahama, dukkanin hannayensa biyu dama ce. Annabi ya ce su ne waɗanda suke adalci a cikin shugabancinsu ko iyalinsu da abin da Allah ya ɗora musu. Hakanan za a sa su a cikin inuwar Allah subhanahu wata'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane bakwai da za a sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshi ko sai ta Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na farko, ya ce al-imamu al-adil, shugaba adali. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamuncewa duk shugaban da ya adalci a shugabancinsa da aljanna. Allah Annabi ya masa lamunin aljanna, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Iyad ibn Himar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahlul jannati thalath: ذو سلطان مقسط متصدق موفق، ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم، وعفيف متعفف ذو عيال. Annabi ya ce ɗan aljanna mutum uku: mai shugabanci adali, wanda yake bayar da sadaka, ya samu dace a cikin shugabancinsa, shine na farko, shugaba adali. Sai mutumin da yake mai tausayi, mai sanyayyar zuciya, mai taimakawa dukkan wani wanda yake makusanci da kowane irin da kowane musulmi, da mutumin da yake da iyali, mai kame kansa, wanda bai cika roƙo ba. Kowa ya san irin mummunan sakamakon da yake ɗaukawa al'ummar da take rayuwa cikin zalunci. Babbar jarrabar da Allah zai yi wa ƙasa ko ya yi ma wata daula shine ya jarrabe ta da zalunci a cikinta. Zalunci ya mamaye kowane rukuni daga cikin rukunnan tafiyar da wannan al'umma. To wannan al'umma ba ta ƙarko Allah yana gamawa da ita. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna li mahlikihim maw'ida. Wannan garuruwa ne, Allah ce garuruwa ne da muka halaka su yayin da suka yi zalunci, kuma mun sanya wa'adi ga lokacin halakar da su. Ya ishi shugaba a zalimi macuci ya fahimci cewa ba zai samu ceto ranar gobe kiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sinfani min ummati la tanaluhuma shafa'ati. Mutum biyu ko kaso, wato mutane iri biyu a cikin al'ummata, ceto na ba zai kai gare su ba. Na farkon su imamun zalumun ghashur, shugaba azzalimi macuci, wa kullu ghalin marik, da duk mai cin amana dan tawaye. Duk wanda zai yi wa dokokin tawaye ya riƙa cin amana, to shi ba wannan ba zai samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas na ƙarshe, duba da lokaci yayi, shine shugaba ya zanto mai sauraron bukatun mutanensa. Kada ya riƙa toshe kunne daga koke-koken mutanensa. Duk sanda mutanensa za su zo da wani kuka, ya buɗe kunnensa ya saurare su. Wannan alama ce ta samun nasara da dacewa a cikin shugabanci. Kuma wannan zai sa Ubangiji shi ma ya buɗe masa ƙofar karɓa buƙatunsa yayin da ya gabatar da su ga mahaliccinsa. Amma in ya zanto a nan tsakaninsa da talakawansa ya toshe ƙofa, ya rufe ƙofa, ya toshe kunne, baya sauraron al'ummarsa, baya sauraron koke-kokensu, to shi ma Allah zai rufe masa ƙofofin rahamarsa, duk buƙatunsa da zai ɗaga Allah ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa man wallahu Allahu azza wa jalla shay'an min amri almuslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci na al'amarin musulmi, fahtajaba duna hajatihim, yaki sauraron bukatansu da rashinsu da talaucinsu, ya rufe kunnuwansa ya gum. Annabi ya ce ihtajaba Allahu anhu duna hajatihi wa khallatihi wa faqri. Shi ma Allah subhanahu wataala zai rufe ƙofofinsa lokacin da zai ɗaga hannu yana buƙata a wurin Allah, yana nuna wa Allah bukatarsa da rashinsa. Babu ɗan adam da bawa da buƙata a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Saboda haka akwai ranar da zai ji buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wajibi ne ga shugabanni su zanto suna buɗe kunnuwansu, suna sauraron koke-koken al'ummarsu, suna kuma yin bakin iya ƙoƙarinsu na su ga sun sauke wannan nauyi, su zanto sun samarwa da al'umma iya abin da suke iya samar musu na walwalar rayuwa. Wannan duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta Allah ya ajiye su ne domin a ba wa ɗan adam abin da zai ci ya sha ya rayu, ba a tara a taskake ana lissafa su ba. Wannan ba shi ne manufar halittar arziki a ban ƙasa ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tsoron Allah a cikin zukatansu, ya kinsa musu tausayin talakawansu. Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Sannan kuma yana da tsoron Allah da amana akan abin da za a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana bambanci tsakanin mutum ya zanto a karan kansa na gari, na ƙwarai, mutumin kirki mai gudun duniya, mai tsantseni, da kuma dacewarsa a bashi shugabanci. Kana iya kasancewa mutumin kirki mai tsoron Allah, mai gudun duniya, mai tsantseni, amma baka cancanci a baka shugabanci ba, ko da kuwa na ƙanƙanin al'amari ne. Saboda me? Saboda wani abu na iya shigowa na rauni wanda zai hana ka ka yi riƙe wannan shugabancin yadda ya dace. Mu duba mu ga Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ƙololuwa wajen tsoron Allah a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kai ƙololuwa wajen gaskiya, suka kai ƙololuwa wajen amana, suka kai ƙololuwa wajen gudun duniya. Amma mun ji lokacin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ya kama kafadarsa, ya ce ya Aba Dharr, innaka dhaif. Ya Aba Dharr, kana da rauni, ba raunin imani ba, ba raunin ilimi ba, ba raunin amana ba, amma mutum ne mai gudun duniya da tsantseni da ainihin mai da abubuwansa gaba ɗaya su koma na lahira. To wani aka bashi wani al'amari na duniya aka ce ya riƙe, to zai yi sakaci har wasu su zo su yi abubuwan da ba su dace ba, ba tare da ya yi la'akari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi wannan shugabanci duk da gaskiyarsa, duk da gaskiyarsa. Gashi Abdullahi dan Amr, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma adallat al-khadra wa ma aqallat al-ghabra asdaqa lahjatin wa min rajulin asdaqa lahjatin min Abi Dharr. Babu wani wanda sama ce masa inuwa ƙasa ta ɗauke shi yake da gaskiyar magana kamar Abu Dharr. Duk da wannan yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba shi shugabanci ba. Akan iya ɗaukar shugabanci a bawa mutum saboda wani dalili, wata maslaha mai ƙarfi mai girma, ko da kuwa a cikin mutane a lokacin akwai waɗanda suka fi shi falala, akwai waɗanda suka fi shi martaba, suka fi shi daraja. Amma a duba wata maslaha, shugaba zai gani ya ce a bama wannan shugabanci, ya halatta. Lokacin da za a fita gazwatu zati salasil, ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabbansa, bai daɗe da shiga musulunci ba, amma dattijo ne wanda ya ƙware a sha'anin yaƙi, sannan kuma yana da mabiya ƙarƙashinsa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki shugabancin wannan rundunar, ya ce shi ne kwamandan wannan rundunar, duk da cewa ga manyan sahabbai wanda suke cikin wannan rundunar, amma bai ba su shugabanci ba, sai ya ba da ita ga wani wanda bai daɗe shigowa musulunci ba. Saboda me? Saboda wata maslaha da ya hango ta jawo hankalinsa zuwa ga musulunci, ya ƙara tabbatar da shi a cikin musulunci, sannan kuma ya jawo hankalin mutanensa da suke masa biyayya su ba su shigo musulunci, ganin cewa an darajta wani babba daga cikinsu. Annabi ya bashi wannan matsayi. Ganin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi a karan farko daga shigowarsa musulunci, sai ma ya zaci cewa a kakaf cikin sahabban Annabi ma ba wanda ya kai shi daraja, ko Annabi bai, wato ba wanda yake so kamar sa. Don haka sai wani lokaci ya so ya taɓo Annabi don ya ji, ya ƙara samun tabbaci cewa ya fi kowa matsayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune sai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu nasi ilayka ya Rasulullah? Wa ka fi so cikin mutane ya ma'aikin Allah? Annabi sai ce da shi Aisha. Sai ce a'a, maza nake tambayar ka. Annabi ya ce babanta Abubakar. Ya ce sai kuma wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai dai shiru daga nan, saboda in na ƙara watakila in zama na ƙarshe. Ya ce na ji tsoro ka in zama na ƙarshe, sai na daina tambayar. Wannan abin da ya jawo wannan ganin irin yadda Annabi ya ja shi jiki har ya fara bashi matsayi daga shigowarsa musulunci. To wannan yana daga cikin abin da ake dubawa yayin da za a ba da shugabanci ko za a ɗora wani akan wani aiki, a duba maslahar da take ƙarƙashin yin haka. Idan tana da kyau ana iya bashi ko da akwai wanda ya fi shi falala a cikin mutane. Lokacin da Abdullah Nafi ibn Abdullah al-Khuzai ya baro Makka ya zo suka haɗu da Sayyidina Umar a zamanin khalifancin Sayyidina Umar a wani guri da ake kira Usfan. Shi kuma a lokacin shi ne kamar gwamna a Makka da Sayyidina Umar ya naɗa. To gashi ya baro Makka zai nufi Madina, wa ya bari a matsayin wakilci da zai riƙe wannan shugabanci na Makka? Suna haɗuwa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tambaye shi, wa ka bari ya shugabanci mutanen Makka? Sai ya ce da shi Ibnu Abza. Umar ya ce wane ne Ibnu Abza? Ya ce wani bararren bawa ne daga cikin bayinmu, wato wani bawa ne da muka yanta daga cikin bayinmu. Sayyidina Umar ya ce ka naɗa musu bawa a matsayin shugaba? Saboda an san yadda Larabawa suke da jiji da kai, a cikinsu ma ba kowa suka yadda ya shugabance su, ballantana kuma bawa ya zama shugabansu. Sai na Umar ya yi mamaki, ya ka ɗauki bawa ka sa shi shugabanci? Sai ya ce da shi innahu qari'un li kitabillah, makarancin Alqur'ani ne ya Umar, kuma yana da ilimin sanin rabon gado.
Sai Sayyidina Umar ya ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Lalle Allah yana ɗaukaka wasu mutane a sanadiyyar wannan littafi Alƙur'ani, yana kuma ƙasa-ƙasa da wasu mutane a sanadiyyar Alƙur'ani. Akwai wata rana da Muawiya ibn Abi Sufyan ya yi huɗuba, ya tashi cikin mutanensa ya yi huɗuba yake cewa, ya ayyuhan nas, ma ana bi khairikum wa inna minkum laman huwa khairun minni, Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr wa ghayruhuma min al-afadil, walakin asa an akuna anfa'akum wilayatan wa ankakum fi aduwwikum wa adarrakum halban. Yake cewa ya ku mutane, ni na san ba ni ne na fi ku ba, na fi ku alkhairi, na fi ku daraja. Na tabbata a cikin ku akwai waɗanda sun fi ni. A lokacin yana zama khalifa na al'umma duka. Yake cewa na tabbata a cikin ku akwai waɗanda sun fi ni daraja, sun fi ni matsayi. Ga Abdullahi dan Umar, ga Abdullahi dan Amr, dan wancan komanda da muka gama maganarsa a yanzu, Abdullahi ɗansa. Ya ce ga sunan da wasu manya-manyan mutane, amma ina fatan in zamanto na fi amfani gare ku a wajen shugabanci, na fi amfani gare ku wajen lallasa makiya, na fi amfani gare ku wajen jawo muku amfanin nuka da alfanu da walwala. Sayyidina Muawiya sayyid ne, shugaba ne, shugaba ne. A cikin shugabanni da aka yi na Larabawa, ɗaya ɗaya ne suka kama kafar Muawiya wajen iya jagoranci. Allah ya ba shi jaranta kuma ya sanya shi karimi, mutum ne mai karamci, mai kyautatawa waɗanda suke ƙasa da shi. Da waɗannan abubuwa ne ya mallake zukatan mabiyansa, za su iya zubar da jininsu a dalilin ba shi kariya da tsayawa tare da shi, saboda Allah ya ba shi jarinta, sannan kuma Allah ya ba shi karamci. Haka ya dace shugaba ya kasance, waɗannan sifofi biyu su zanto tare da shi, ya zamo jarumi ne kuma ya zanto mutum ne mai kyautatawa al'ummarsa. Abu na shida, wajibi ga shugaba ya zanto mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai, kai ya zamo mai ƙeƙasassan zuciya, mai kakkausar mu'amala, mai janyo wa mutanensa ko kuka da wayyo Allah da ƙaƙanikai. Ya yi dukkan iyayensa na ya ga cewa mutanensa sun samu walwala, sun nuna musu tausayi, domin da wannan tausayi ne zai iya mallake zukatansu, zai iya samun ƙaunarsu da soyayyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto ya gagari duniya. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ce dalilin rahamar Allah ne, tausayi da Allah ya sa maka a zuciya, ka zanto mai tausasa musu, da ka zamo mai kakkausar mu'amala, mai kakkausar zuciya, lam faddu min haulika, da duk sun watse sun barka. Saboda haka wannan ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke da ɗaɗɗu da waɗanda suke sababbi da manyansu da ƙanana da tsofaffinsu da matasa suka zamo tare da shi a koyaushe, kuma suka ji daɗin zama da shi da shugabancinsa. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wani manzo ya zo muku daga jinsin, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa. Sannan kuma harisun alaikum, mai muku kwaɗayi duk wani alkhairi ne, sannan mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da waɗannan sifofi. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyakkyawar addu'a ga shugaban da zai kyautata wa al'ummarsa, ya rangwanta musu, ya saman musu yanayi mai daɗi a cikin rayuwarsu. Yi zaman katar da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙware da ya masa. Duk wani shugaba mai tausayin al'umma ya yi alfahari cewa ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkan wani shugaba da ya san ya tsananta wa al'ummarsa, wannan addu'a ta Annabi da ya yi sama da shekara 1000 Ya kamata ta riƙa firgita shi, tana tsorata shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi wannan addu'a, addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba za ta tafi a banza ba. Hadisi ya tabbata a cikin Muslim da Sunanin Nasa'i daga Abdurrahman ibn Shimasa. Abdurrahman ibn Shimasa yake cewa na zo wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dan in yi mata wata tambaya da ta shafi addini. Kun san cewa malama ce daga cikin manya-manyan malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa daga gari gari domin mata tambaya, tana Madina. Wannan mutum ya taso daga Masar ta Kanas ya zo gurin Aisha don ya yi mata tambaya akan sha'anin addini. Saboda haka da ya shiga wajenta sai ta tambayarsa, daga ina kake, kai mutumin ina ne? Sai ya ce da ita, ni mutumin Masar ne. To daga Masar na fito. Sai take cewa da shi, yaya shugaban nan naku da yake jagorancin ku a yaƙi? Tana nufin Muawiya ibn Hudayj, wani ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi a wannan lokaci. Yace ta ce, yaya kuke ganin shugabancinsa? Sai Abdurrahman ibn Shimasa yake ce mata, ma naqimna alaihi shay'a, tunda muke ba mu taɓa jin haushinsa ba, ba mu taɓa jin damuwa ko baƙin ciki game da shugabancinsa ba. Saboda in kana la yamutu lirrajul minna ba'ir fa yutihi al-ba'ir. Idan raƙumin ɗaya daga cikin mu ya mutu aka sanar da shi, sai ya bashi wani, ko bawansa ya rasu sai ya ɗauki wani bawan ya bashi, ko ya ji wani yana buƙatar abinci sai ya aika masa abinci. Sai yake gaya wa Nana Aisha wannan magana. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa, amma innahu la yamna'uni alladhi fa'ala fi Muhammad ibn Abi Bakr akhi an ukhbiraka ma sami'tu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan shugaban naka da kake bani labari a yanzu yayi wa dan uwana Muhammad dan Abubakar ba zai hana ni in faɗa maka abinda na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka zuciyar sahabbai daban take da tamu, mazansu da matansu. Wannan shugaban da yake bata labarin adalcinsa da taimakonsa da tausayinsa, da shi ko cikin waɗanda ake zargi ya kashe mata ɗan uwanta Muhammad a Masar, saboda Muhammad ɗan uwanta yana cikin waɗanda suka dafa wa Sayyidina Usman. Saboda haka ‘'yan tawaye da waɗanda suke rigima da su sun kashe shi a Masar, kuma shi wannan shugaba komanda wanda yanzu ake ba da labarinsa yana cikin wanda suka kashe ɗan uwanta. Ya kashe shi kuma suka ƙona gawarsa. Sai take cewa abin da ya yi wa ɗan uwana Muhammad ɗan Abubakar ba zai hana min in gaya maka abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ta ji daga Annabi? Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce Allahumma, ya ce a ɗakina, ta ce na ji shi a ɗakina sanda ya addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wani wanda ya jagoranci wani shugabanci na al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Duk wani wanda ya shugabanci al'umma ta akan wani al'amari ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Kaga ya bata labarin tausayawa da wannan komanda yake yi musu da kyautatawa da yake musu, take masa albishir da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa Allah, Annabi ya yi addu'a ga wanda ya tausaya a shugabancinsa, shi ma Allah ya tausaya masa. Ashe kaga wannan abin albishir ne ga dukkan wani shugaba da Allah ya jarrabe shi da shugabanci ya zama mai tausayi. Yayi albishir, yayi alfahari da wannan addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk wani wanda Allah ya jarrabe shi da shugabanci bai tausaya ba, to ya kuka da kansa da wannan mummunar addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitar wa shugabanni da su kula da masu rauni a cikin al'umma. Masu rauni, maza da mata da yara ƙanana da tsofaffi da marasa lafiya, lalle lalle a yi abin da za a taimaka musu a cikin zamantakewar shugabanci. Hadisi ya tabbatar a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da kyakkyawar salsala daga Abu Darda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibghuni du'afa Fa inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Ku nemo mun masu rauni, ku nemo mun masu rauni, inji manzo. Ci ku nemo su, domin ana ba ku arziki ne, ana ba ku nasara a dalilin su. Saboda ka taimakawa masu rauni a cikin shugabanci yana taimakawa Allah subhanahu wataala ya haɓaka arzikin wannan shugabanci da wannan ƙasa, ya zanto arzikinta yana kama ci gaba idan ya zanto akwai taimakawa masu rauni. Hakanan idan wani abu ne ya taso wanda yake buƙatar a roƙi Allah nasara, sai kaga Allah ya ba su nasara. Abu na bakwai, tsayar da adalci. Tsayar da adalci a cikin waɗanda ake shugabanta. Allah yana cewa idan hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah yana umarta ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi musu da adalci. Haka nan yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni da ayi adalci kuma a kyautata. Haka nan Ubangiji Allah yana yin umarni da ayi adalci kuma a kyautata. Haka nan Ubangiji Allah yana yin umarni da ayi adalci kuma a kyautata. Haka nan Ubangiji bihima fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ubangiji ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama tsayayyu da adalci, ku tsaya da adalci kyam, sannan masu ba da shaida dan Allah, ko da akan kanku ne da iyayenku da suka haife ku, ko kuma danginku makusanta. Ya ce in ya zanto mawadaci ne ko mara shi ne, to Allah shi ya fi cancanta da a lura da su, shi ya fi cancanta da su. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kakku bi san zuciya ku ki adalci. Wa in talu, in kuka canza kuka jirkita shaida, aw tu'ridu, ko kuka ki ba da shaida, Allah ce Ubangiji yana sane da abin da kuke aikatawa. Haka nan Ubangiji ya umarni da azanto mu'minai su zanto masu adalci, ko da kuwa ga waɗanda suke maƙiyansu ne, masu nuna musu ƙiyayya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo tsaye kyam dan Allah, ku zamo tsaye kyam dan Allah, masu shaida da adalci. Kada ƙiyayyar wasu ta hana ku yin adalci. Allah ce ku yi adalci, wannan shi ya fi kusa da takawa. Adalci yana da amfaninnika da wanda zai yi shi zai girba a nan duniya, zai girba a lahira. Alama ce duk mutumin da yake adalci cikin shugabancinsa, alama ce da take nuna yana da kaifin hankali kuma yana aiki da hankalinsa. Rashin adalci ruguza kai ne kafin ka ruguza waninka. Yin adalci alama ce ta cewa mutum yana da hankali, sannan alama ce da take nuna cikar ni'ima da kamalata. Alama ce da take nuna za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alama ce da take nuna cewa wannan shugabanci zai ɗore a yi shi a cikin jin daɗi. Suna karin magana suna cewa man ja'ala al-adla udda talat bihi al-mudda. Wanda duk zai zanto shirinsa shine yayi adalci, shirye-shiryensa shine adalci, to mulkinsa zai yi tsawon rai. Sheikhul Islam yana bayyana tasirin adalci wajen kafuwar ƙasa, kafuwar daula, da kuma tasirin zalunci wajen rugujewar daula, wajen rugujewar ƙasa. Malam yake cewa al'amuran mutane sukan tsaya su miƙe su tafi daidai a nan duniya idan ya zanto akwai adalci, ko da kuwa a cikin aikata adalcin nan akwai wasu abubuwa na sabon Allah. Idan dai za a yi adalci, ko da adalcin ya tattare wasu abubuwa kuma da za su gudana na sabon Allah, sai kaga al'amuran mutane kuma sun miƙe. Ya ce kuma da yawa za ka ga al'amura sun rushe idan an kasa yin adalci, ko da kuwa wannan al'amarin bai zanto babu tsoro, wato babu sabo a cikinsa. Sai yake cewa a dalilin haka ne ake cewa Allah subhanahu wata'ala yana tsayar da daular da take adala, ko da kuwa ba ta musulmi ba ce. Allah kuma yana rushe daular da take azzaluma, ko da ta musulmi ce. Ake cewa a duniya tadumu ma'al adli wal kufri Wala tadumu ma'a adh-dhulmi wal islam. Duniya tana tabbata, tana kafuwa tare da adalci, ko da kuwa kafirci ne, amma ba ta tsayawa ta dawwama ta kafu tare da zalunci, ko da musulunci. Ko da da musulunci, inda za a zalunci ba za a je ko ina ba. Mutumin da zai yi adalci a shugabancinsa zai samu ƙauna ta mutanensa. Mutanensa za su so shi, su riƙa yi masa addu'a mai kyau a kullum, suna nuna ƙaunarsu gare shi. Haka nan wanda zai yi rashin adalci, mutane za su ƙi shi, za su tsane shi, za su yi riƙa yi masa mummunar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Muslim da ya ruwaito daga Auf ibn Malik, annabi yake cewa: khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Fiyayyun shugabanninku su ne waɗanda kuke so suke son ku, kuke musu kyakkyawar addu'a, suke muku kyakkyawar addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda ba kwa san su, ba sa son ku, kuna musu mummunar addu'a, su ma suna muku. To duk wannan abubuwa ne da za a same su ƙarƙashin adalci, ballantana uwa uba kuma in an je lahira, a nan babban tagomashin yake. Za a samu soyayyar Allah da kusanci da Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci har ya riƙe shugabancinsa ya yi gaskiya, to a lahira zai zama kusa da Ubangiji, zai zama gaba-gaba a cikin ‘yan fadar Ubangiji subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innal muqsitina inda Allah ala manabira min nur an yaminir rahmani azza wa jal wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu adalci, shugabanni masu adalci, a ranar gobe kiyama a gurin Allah suna kan mimbarori na haske a daman Allah mai rahama, dukkanin hannayensa biyu dama ce. Annabi ya ce su ne waɗanda suke adalci a cikin shugabancinsu ko iyalinsu da abin da Allah ya ɗora musu. Hakanan za a sa su a cikin inuwar Allah subhanahu wata'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane bakwai da za a sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshi ko sai ta Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na farko, ya ce al-imamu al-adil, shugaba adali. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamuncewa duk shugaban da ya adalci a shugabancinsa da aljanna. Allah Annabi ya masa lamunin aljanna, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Iyad ibn Himar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahlul jannati thalath: zu sultanin muqsitin mutasaddiqin muwaffaq, wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba, wa muslim, wa afifun muta'affifun dhu iyal. Annabi ya ce ɗan aljanna mutum uku: mai shugabanci adali, wanda yake bayar da sadaka, ya samu dace a cikin shugabancinsa, shine na farko, shugaba adali. Sai mutumin da yake mai tausayi, mai sanyayyar zuciya, mai taimakawa dukkan wani wanda yake makusanci da kowane irin da kowane musulmi, da mutumin da yake da iyali, mai kame kansa, wanda bai cika roƙo ba. Kowa ya san irin mummunan sakamakon da yake ɗaukawa al'ummar da take rayuwa cikin zalunci. Babbar jarrabar da Allah zai yi wa ƙasa ko ya yi ma wata daula shine ya jarrabe ta da zalunci a cikinta. Zalunci ya mamaye kowane rukuni daga cikin rukunnan tafiyar da wannan al'umma. To wannan al'umma ba ta ƙarko, Allah yana gamawa da ita. Allah ce: wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Wannan garuruwa ne, Allah ce garuruwa ne da muka halaka su yayin da suka yi zalunci, kuma mun sanya wa'adi ga lokacin halakar da su. Ya ishi shugaba a zalimi macuci ya fahimci cewa ba zai samu ceto ranar gobe kiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: sinfani min ummati la tanaluhuma shafa'ati.
Mutum biyu ko kaso, wato mutane iri biyu a cikin al'ummata, ceto na ba zai kai gare su ba. Na farkon su imamun zalumun ghashum, shugaba azzalimi macuci, wa kullu ghalin marid, da duk mai cin amana dan tawaye. Duk wanda zai yi wa dokokin tawaye ya riƙa cin amana, to shi ba wannan ba zai samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas na ƙarshe, duba da lokaci yayi, shine shugaba ya zanto mai sauraron bukatun mutanensa. Kada ya riƙa toshe kunne daga koke-koken mutanensa. Duk sanda mutanensa za su zo da wani kuka, ya buɗe kunnensa ya saurare su. Wannan alama ce ta samun nasara da dacewa a cikin shugabanci. Kuma wannan zai sa Ubangiji shi ma ya buɗe masa ƙofar karɓa buƙatunsa yayin da ya gabatar da su ga mahaliccinsa. Amma in ya zanto a nan tsakaninsa da talakawansa ya toshe ƙofa, ya rufe ƙofa, ya toshe kunne, baya sauraron al'ummarsa, baya sauraron koke-kokensu, to shi ma Allah zai rufe masa ƙofofin rahamarsa, duk bukatunsa da zai ɗaga Allah ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa man wallahu Allahu azza wa jalla shay'an min amri almuslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci na al'amarin musulmi, fahtajaba duna hajatihim, yaki sauraron bukatansu da rashinsu da talaucinsu, ya rufe kunnuwansa ya gum. Annabi ya ce ihtajaba Allahu anhu duna hajatihi wa khallatihi wa faqri. Shi ma Allah subhanahu wataala zai rufe ƙofofinsa lokacin da zai ɗaga hannu yana buƙata a wurin Allah, yana nuna wa Allah bukatarsa da rashinsa. Babu ɗan adam da bawa da buƙata a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Saboda haka akwai ranar da zai ji buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wajibi ne ga shugabanni su zanto suna buɗe kunnuwansu, suna sauraron koke-koken al'ummarsu, suna kuma yin bakin iya ƙoƙarinsu na su ga sun sauke wannan nauyi, su zanto sun samarwa da al'umma iya abin da suke iya samar musu na walwalar rayuwa. Wannan duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta Allah ya ajiye su ne domin a ba wa ɗan adam abin da zai ci ya sha ya rayu, ba a tara a taskake ana lissafa su ba. Wannan ba shi ne manufar halittar arziki a ban ƙasa ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tsoron Allah a cikin zukatansu, ya kinsa musu tausayin talakawansu. Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
Mai tekunan ilimi, shehin hadisi ne, bahari a Ƙur'ani, babban mutum haziki kuma jarumi matuƙa, masanin hadisai da tafsiri na Ƙur'ani. Shi malami ne taƙiyi, haziki, gwarzo, mai rusa bid'o'i, mai raya sunnoni, ya ba da duk lokaci ne har tunani ne. Iliminsa mai zurfi, darajarsa mai girma, tsarinsa kyakkyawa don bashi yin tsanani. Shi malami ne na sunna, haziki, gwarzo. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kullum rubutu da wa'azi sai karantarwa, baya gazawa a wannan, bashi yin rauni, safe da rana da yamma bai barin da'awa, ko damina, bazara ko cikin rani. Yau gashi mun ji jawabi nasa mai daɗi kan shugabanci na adalci a addini. Mata na da'awa suna maka jinjinan girma, Allah ya ƙara basira Sheikhana Sani. Mata na da'awa suna maka jinjinan girma, Allah ya ƙara basira Sheikhana Sani. Allah tsare mana dukkan maluman sunna, Allah tsare mu da 'yan bid'a na zamani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. It has been a very interesting presentation. In Hausa, you will call it Bakandamiya. I don't know what to call it in English, but I will borrow from my teacher and call it a compendium that has been wonderfully prepared and beautifully presented and excellently listened to lecture. May Allah reward Malam abundantly.
While Malam was making his presentation, we received important dignitaries, including, of course, Her Excellency, the wife of His Excellency, the Executive Governor of Borno State, Dr. Falmata Babagana Zulum, who is here also representing Her Excellency, the wife of the Vice President of the Federal Republic of Nigeria. We also received Her Excellency, the wife of the Deputy Governor of Taraba State, and other very important dignitaries. Of course, should I say Her Highness, the wife of His Highness Mai Kaltungo, is also here representing Mai Kaltungo, Hajiya Rakiya Ɗanladi Sanusi Maiyamba. Of course, we know we also have other important dignitaries among the distinguished ladies here, including Honorable Aishatu Jibril Dukku and my other important dignitaries. The DG of NTA is also represented by the GM of, but importantly also His Excellency, the Executive Governor of Gombe State, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, is ably and competently represented by Alhaji Ahmad Qasim Abdullahi, the acting head of service. Sorry, I should have said Mai Tangale. Forgive me for saying Mai Tangale, Mai Kaltungo. She is a wife of His Highness Mai Tangale. The list is very long. Muna maraba da duk wanda ya samu halartar wannan taro mai albarka. Forgive me if I've forgotten one or two important persons, inshallah. We'll continue to acknowledge the presence of important dignitaries in this very important occasion. Yanzu, insha Allahu, za mu je abu na gaba kai tsaye ba kai sunkuye ba. Za mu ji jawabin, bayan mun ji lakcar malam, za mu ji jawabin uban taro mai alfarma, a yadda dai aka tsara, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda to insha Allahu sai mu je abu na gaba, tunda na ga shi mai girma Mai Kaltungo ya ɗan tashi. Za mu je abu na gaba, mu ji jawabin Her Excellency, the First Lady of Gombe State, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, ably and competently represented, I think, by the wife of the Secretary to the state government.
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency Ma, wife of the Governor, Executive Governor of Borno State, here representing the wife of the Vice President of Nigeria, wife of the Deputy Governor of Taraba, Hajiya Aishatu Jibril Dukku, His Royal Highness Emir of Kaltungo, here representing Sultan of Sokoto, His Royal Highness Emir of Funakaye, Sarkin Malaman Gombe, here representing Emir of Gombe, Ambassador Ibrahim Yerima Abdullahi, Sarkin Bai Gombe, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Muhammad Sultan Adam, Suleiman Adam, Sheikh Adam Muhammad Dokoro, IG Ahmad Abdulrahman, PhD. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, all praise is due to Allah, Lord of the world, who made this event possible. It is with utmost respect I regret my absence in this wonderful occasion. This is due to reason beyond my control. However, thank you all to your kind gesture, especially those who came from various states, taking out their time to grace this occasion. We hope you all felt at home. Special regard also goes to the Women in Da'awa for all their hard work and dedication in organizing this event. Above all, thank you, Women in Da'awa, for choosing to have this program in Gombe State. The role of women in Da'awa is obvious by the virtue of initiatives such as evidence That women have not relented in pursuing pathway that can lead to our collective salvation. I wish to use this opportunity to enjoin women to broaden in delivering da'wah with objectivity and sincerity of purpose. The resilience and consistency that deployed as women in da'wah is a commendable and appreciable move towards the restoration of sanity to our homes, communities, the state, and the nation at large. It is a great honor and pleasure to host the event of this sort of occasion, especially at this critical time. May Almighty Allah continue to strengthen you all and put barakah in all that was taught and learned throughout the event. God bless you all and safe journey back home in a good health and condition. Thank you all.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahlihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da sunan Allah mai hikima, mai girma, mai daraja, muna godiya gare shi bisa wannan dama da ya ba mu na halarta wannan muhimmin taro. Kuma muna yi wa dukkan wanda suka zo wannan wuri na jihar Gombe don Women in Da'awa, muna muku barka da zuwa. Muna fata za a yi wannan hidima na addini lafiya, a gama lafiya, kuma kowa ya koma gida lafiya. Mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ya samu wakilcin Mai Kaltungo Alhaji Muhammad, sannan mai girma mai daraja Sarkin Gombe, wanda ya samu wakilcin shi Sarkin Malaman Gombe Alhaji Abubakar Ahmad Walama. Sannan akwai mai girma Sarkin Funakaye, mai girma Sarkin Bai, ita mai masaukin baki, Her Excellency Asma'u Muhammadu Inuwa Yahaya, da sauran matan gwamnan jihar Jigawa, matan deputy governor na Taraba, shi chairman na wannan zama Sheikh Muhammad Dokoro, da kuma shi babban mai gabatarwa Imam na Sultan Mosque na Kaduna, Dr. Muhammad Suleiman Adam, akwai Sheikh AIG Ahmad Abdulrahman MNI, da kuma sauran mutane muhimmai masu daraja manya-manya da suka zo wannan taro, wanda ba zan iya a halin yanzu in ƙirga su ɗaya bayan ɗaya ba, amma muna musu marhaban. To, alal haƙiƙa wannan taro yana da muhimmanci game da tafiyar da harkar addinin Musulunci, ba a jihar Gombe ba, a ƙasa ma baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya. Wannan yunƙuri da Women in Da'awa suka yi yana da muhimmanci sosai don ganar da abubuwa da suka shafi Musulunci da mafita da ƙalubale kala-kala. Muna fata a halin da ake ciki nan a yanzu na ƙalubale, to muna fata Allah shi mana mafita. To ni a matsayina na acting head of service da kuma PPS da shi mai girma gwamna, an ya turo ni wakilce shi, ko da yake na samu wannan ba a ɗan makare, kuma duk da haka ya ce in zo in wakilce shi in gabatar da jawabi takaitattu, muku maraba da kuma fatan alkhairi. To, ba tare da bata lokaci ba, shi mai girma gwamna ya nuna farin cikin shi da halartar wannan jiha da kuma irin gudunmawa da mata suke bayarwa. Ana ganin su a kafafen yaɗa labarai suna wa'azi na addinin Musulunci. Yanzu ga shi Allah ya kawo su jihar Gombe. Wannan matuƙan alkhairi ne da kuma
Ci gaba wa addinin Musulunci. So da fata dukkan abin da za a koya, Allah ya ba mu ikon aiki da shi gaba ɗaya da kuma samu a hanya madaidaiciya. Mai girma gwamna, ko da yake baya nan, ya tafi aiki a can Abuja, amma dai ya ba da dukkan gudumawa a tattare da cin nasarar wannan taro. Ya ce a faɗa muku cewa yana tare da ku, duk abin da ƙudurorin da za ku aiwatar yana tare da shi. Duka abin da aka aiwatar ana iya sawa a matsayin communique ko wani takarda na musamman wanda za a gabatar masa da zumma insha Allah bukatunku za a duba kuma za a yi abin da ya kamata. To da wannan takaitaccen jawabi, kasancewar lokaci, Allah kuma ya saka musu da alkhairi bisa guduma da suke yi na tafiyar da harkokin addini da kuma saita wannan ƙasa. Halin da ake ciki a yanzu gaskiya sai addu'a. Mu ma mu gyara halayenmu, sai kuma shi ma Allah ya taimake mu. Inna Allah la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. So da muna fata Allah dai zai mana jagora kuma ya biya mana dukkan bukatunmu, ya kawo mana dukkan masifu da bala'i da halin kunci da ake ciki a ƙasar nan. Muna fata Allah ya mana mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A min haƙuri, shugaban taro, dukkan matakai na girmamawa na bi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya haɗa mu a wannan wuri, muka haɗu domin tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya da kuma lahirarmu. Na tashi jikina a sanyaye saboda laccan da shi ɗan uwana, abokina, Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar ta sanyaya mun gwiwa. Da da ya fara magana akan shugabanni da irin nauyin da yake kansu, sai ina murna, tunda ni ba shugaba ba ne, ba kuma nauyin kowa a kaina. To sai ya zo ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ya zo ya tattaro gaba ɗaya ya sa kwando guda. To wannan sai ya kashe min jiki. To wannan laccoci masu tsada da aka gabatar, kamata ya yi a ce kowannenmu ya duba ya ga menene zai amfani. Saboda haka amfanin waɗannan laccoci da aka yi tun shekaran jiya ko jiya zuwa yau wanda za a yi, to ya kamata kowanne daga cikinmu ya ɗauki abin da yake so ya yi amfani da shi, ya sa a cikin ayyukan shi. In Allah ya baka mulki ne, to da ya za ka yi amfani da wannan mulkin don ka samu lahirarka? In Allah ya baka ilimi, ya za ka yi amfani da ilimin ka ga cewa wannan ilimin ya ce ta fiske ranar tashin kiyama? Haka wanda Allah ya bashi lafiya, wanda Allah ya bashi ‘ya'ya, wanda Allah ya bashi ko me kika gani yana da amfaninsa. Mun ɗauka dukiya kawai, in mutum yana da nairori yana wasa da su, to shine mai arziki. Arziki kowa da wanda Allah ya mishi. Wata Allah ya mata arziki na ƙwaƙwalwa, in ta zo inda za a dinga sayan abin da ke cikin kwakwalwarta ba za a iya saya ba. Wata Allah ya bata arziki na aihuwa, wata Allah ya bata arziki na mutunci da karrama mutane. Saboda haka kowa da abin da Allah ya bashi, kowa ya amfani da abin da Allah ya bashi don ya sami tsira a wajen Allah. Ina matuƙar godiya ga wannan ƙungiya mai albarka, wanda wannan shine taronta na 20, wato shekara 20 kenan ake gudanarwa, wanda a cikin wannan shekara 20 ɗin wanda ban iya halatta ba watakila ƙwaya uku ne kawai, da ni da amini na AIG Sheikh Ahmad Abdulrahman. Ba dan aiki ya zo ya cakuɗe mishi ba, duk inda muke in za a yi taron komai kukuta da za a yi, to sai an kukuta an taho domin mu ga cewa mu ma mun ba da gudunmawa. A nan nake cewa Ina matuƙar godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Her Excellency Hajiya Falmata Kyari, wife of the Executive Governor, Borno State, mai girma babanmu Wamban Gombe, manya-manyan malamanmu, manyan baƙi, shugabanninmu na da'awa da sauran manyan baƙi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ba tare da ɓata lokaci ba, na gode da wannan karramawa da aka yi mini. Na san duk abin da zan faɗa an riga an faɗe shi, amma dai tunatarwa tana da amfani ga masu imani. Saboda haka, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa tara kulla ummatin jasiya, kulla ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. A cikin ayoyin nan, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewar in mun tashi mun taimaki addininsa, zai taimake mu, sannan zai tabbatar da digadiganmu a bayan ƙasa. Saboda haka ina murna da farin ciki, saboda da'awan nan insha Allahu ita ce za ta kai mu ga gaci. Duk wani surutu kama-kama ne, namu gaskiya ne, na wasu ƙarya ne. So, bismillahir rahmanir rahim. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Ya Allah, ina tawassuli da wannan aya, kuma kamar yadda ka faɗa a ayoyin can ƙwaya biyu. Allah ka sa wannan zuwan namu in mun mutu mu gan shi a cikin littafin nan namu. Mala'iku sun rubuta mana shi a cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Sannan ka yi alkawari duk wanda ya roƙe ka da ire-iren waɗannan ayar, ya Allah, za ka amsa masa. So Allah, muna roƙonka wannan mulki da ka ƙaddara mana, iya kwanakin da ka ƙaddara za mu yi a cikinsa, Allah ka sa albarka a ciki. Ya Allah, ka sa namu ya fi na kowa albarka. Malamai suka ce in an ce albarka, ana nufin abin ya zama alkhairi. Sannan idan ya zama alkhairi ya yi yawa, sannan idan ya yi yawa kuma ya yaɗu, sannan idan ya yaɗu kuma ya dawwama. Allah, mun gode maka. Aqulu qawli haza wa lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan matakan gaisuwa ina biyayya da su. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan hall kuma ya sanya ainihin wannan taro namu na Women in Da'awa a cikin Gombe State. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana baƙinmu lafiya. Sannan kuma muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da iyaye na gari. Kamar yadda malamai suke faɗa, haƙiƙa haka abin yake. Ko da wannan taro da yanzu kuka ganta a nan, ba don iyaye na garin ba, da ba ta zama haka ba. Muna ƙara gode wa Ambassador Yarima Abdullahi, wanda ya jajirce a kan wannan tafiya Kuma ya ga ya tabbata lallai da lallai, insha Allahu an yi wannan taro. Godiya ta tabbata ga His Excellency Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamna na Gombe State, wanda ya ba mu dama da iko akan mu zo garinsa mu gabatar da ainihin wannan taro. Da ƙarin godiya na musamman ga ainihin ita Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, wanda ta dinga kaiwa goro tana kaiwa mari daga lalle wannan taro ya tabbata. Godiya na musamman ga Honorable Aishatu Jibir Dukku, wanda ta kasance ainihin ƙirjin wannan al'amari. Su maza su ne bayan, ita kuma ita ce ƙirjin. Ƙarin godiya ya tabbata ga 'yan ƙungiyar Women in Da'awa, tare da ƙungiyar FOMWAN, ƙungiyar Nisa'u Sunna, ƙungiyar M1, ƙungiyar Nahada da sauran ƙungiyoyi ga baki ɗaya. Har ila yau muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da manya-manyan iyayenmu mata na cikin Gombe State, wanda suka ba da ainihin kyakkyawar gudunmawa na gudanar da wannan taro. Jinjina na musamman ga ainihin gwamnan jihar Borno, ban san sunan ba, na ƙarshen na sani, Farfesa Zulum. Allah ya saka mishi da alkhairi. Babu abin da za mu ce sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka su. Uwar gida ta yi tattaki ta kawo kanta. Hakika matar Vice President ta ce a ƙara ba wa ƙungiya haƙuri, ba don tafiya da nan da kwana 2 za ta yi ba, hakika da ta shigo cikin garin Gombe. A ƙara mata kabbara. Uwar ƙungiya ta dindindin da ainihin uwar ƙungiya wacce take mara mata baya, Mujahida matan Saminu Turaki, tare da ainihin Hajiya Amina Namadi Sambo. Wa'innan mata suna taka rawa a harkar da'awa. Har ila yau ba za mu manta da wa'inda suke sa a mana ba, manya-manyan malamanmu wa'inda nake tafiya tare da su a dare da rana, laila nahara nakan ƙwanƙwasa musu ƙofa ko da cikin dare ne. Su ne wa'inda tun shigowa na cikin garin Gombe, yayin da aka raba mu da Bauchi State, suke sa a damini. Akwai babanmu Sheikh Isa Taliyawa, Allah ya masa ainihin albarka, ya ƙara masa albarka. Sannan akwai ainihin Sheikh Adamu Muhammad Umar, wanda yake taimaka ma wannan ƙungiya ba dare ba rana, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Sheikh Adamu Dakoro, shi ne uban zaman nan, tare da shi ake wannan gwagwarmaya, kun ji abin da yake gaya muku. Sannan akwai Malam Hamma Adama. Wa'innan mutane suna taka rawa sosai a harkar da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kasantuwar ainihin matar Deputy Governor na Taraba, wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin amirori na local government a ainihin kasantuwarta ta dacen kafin ta zamo wannan ainihin matar deputy governor. So kun ga ainihin da'awa tana daɗa faɗi, ko ba haka ba? Kowa da kowa ya kasance a ciki, muna jin daɗi haka kuma mata sun karɓi wannan al'amari, Allah ya saka mana da alkhairi. Iyayenmu da suka zo daga Abuja, Allah ya ba wa ainihin National Amira lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Coordinator mu na Jigawa, Hajiya Jamila, Allah ya ba ta lafiya, ita ma tana Egypt, muna sa ta addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ainihin matan gwamnoni, ina ƙara muku jinjina, Allah ya biya ku. Jigajigan malamanmu ba rijiyoyi ba ne su, tekuna ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Na ga kun ga Dr. Abdullahi yana matsowa ko? Wato abin ya yi yawa kenan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma ba ƙaramin itace ba ne a cikin tafiyar.
Babba ne mai ransa. Allah ya saka wasu Sista Rahama, Allah ya biya su, ya sa a mizanin kyawawan hasanat ɗinmu. Dukkan malaman da suka halarta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Hajiya ainihin Adama Ɗankwambo, Allah ya biya ta, Allah ya biya ta, Allah ya biya ta. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، shugabannin al'umma waɗanda ke tare da mu a nan, uwaye mata, shugabannin tafiya, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau. Kullum haka kuke so a ce ko? Kuma haka ɗin ne, ba ƙarya ba. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu yanzu na iso don karrama wannan gayyata ta cibiyar Women in Da'awa ko ƙungiyar Women in Da'awa, wadda Malam Jafar Mahmud Adam ya yi min wasici da ita a ƙarshen rayuwarsa. Wannan yasa kusan duk shekara ba na missing program ɗinsu. Da zan yi missing wani, ya kamata in yi missing wannan, saboda yana cikin wani aiki wanda ya shafe ni, ya shafe ku, ya shafi al'umma, ya shafi ƙasa, kuma mai muhimmanci. Amma duk haka na nemi uzuri domin in iso in halarci wannan taro, in samu albarkacinsa, ni ma in sa masa albarka. Don haka ina roƙon Allah ɗauke sarki ya ƙara shiryar da mu da ku zuwa ga daidai. Allah ya ƙara haɗa mana kan iyaye mata bisa ga hanyar da'awa. Wannan tafarki da kuka ɗauko, kullum abin da nake cewa, kun rage mana aiki. Ya kamata ya zan muke jagorancin maza, muke jagorancin mata, muke faɗakar da su, muke faɗakar da ku. Da bayan kuka ɗauki wani yanki na aikin, to kun rage mana wahala. Saboda haka ina ba da shawaran ku ci gaba da himma wajen ƙara training kanku ga ilimi da da'awa. Duk wanda zai yi da'awa ta kwana 2, ya je makaranta sau huɗu. Ku ƙara training a jihohinku na su masu karantarwa da masu yin da'awa. Ku ƙara fitowa da sababbin strategies daidai da yawan challenges da ƙalubale da muke da su a ƙasar nan, wanda kun gani kullum ƙaruwa suke yi. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya muku muwafaƙa, ya ƙara ba ku haɗin kai tsakaninku, ya ƙara jawo maku sauran iyaye da shugabanni, musamman irin waɗannan shugabanni na matan gwamnoni na jihohi da kowace jiha aka je, zan ga sun ba abin kulawa, sun karɓe shi da hannu bibbiyu da tallafinsu da taimakonsu. Banda wannan program, ku shirya wasu abubuwa wanda jiha za ta ci gaba da su. Daga wannan program na bana zuwa na baɗi da za ku yi a wannan jiha ta Gombe, tare da haɗin kan matan mai girma gwamna da sauran shugabanni, matan masu girma shugabanni duka, sai a haɗa kai da su domin a tsara abin da ya kamata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.